Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu, kuma a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke kawo damarmakin tallafin karatu, ma'ana scholarship kenan. So kamar yadda aka saba, yau ma insha Allahu na gano mana wani damar scholarship ɗin kenan, ko in ce damar wani tallafin karatun. Da fatan 'yan uwana masu albarka za ku biyo mu a wannan tasha tamu ku ga yadda shi wannan scholarship ɗin yake, kuma da fatan za a shelanta ma sauran 'yan uwa su ma su zo su dudduba, ko Allah zai samu a samu nasara. To kamar yadda na faɗa a baya, shi wannan scholarship ɗin ƙasar Holland kenan, ko in ce ƙasar Netherlands, tare da tallafin ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na ita wannan ƙasa kenan suka za su ba da wannan tallafi wanda suka mai take da Orange Knowledge Program. Kuma shi wannan scholarship yana ɗaya daga cikin scholarship wanda aka fi ba da shi a duk shekara a ƙasashen Turai kenan, kuma in ce a wannan ƙasa ta Holland. Kuma shi wannan scholarship na ji wannan shine karo na huɗu zuwa karo na biyar, kuma wannan shine karo na ƙarshe. Domin tabbas idan sun kulle shi wannan scholarship ɗin, ba lallai su ƙara buɗewa ba a shekara mai zuwa. To kamar yadda 'yan uwa suke gani, wannan shine pejin, ko in ce website ɗin shi wannan site, ko kuma in ce shi wannan scholarship kenan. Kamar yadda ake gani, kuma shi wannan scholarship sun buɗe shi ne kawai a ɓangaren masters kenan, da kuma ɓangaren wanda zai je ya yi wani ɗan ƙaramin course kenan wanda bai wuce sati 2 ba zuwa wata 12. Kuma akwai masters shi kuma wanda bai wuce wata 12 ba zuwa wata 24, ma'ana wanda bai wuce shekara ɗaya ba kenan zuwa shekara 2. Kuma shi wannan scholarship kenan, ko in ce tallafi, ɓangarorin jami'o'i daban-daban na ita wannan ƙasa ta Holland su ne za su ba da shi. Su ne za su yi haɗin gwiwa da wannan ita ma'aikatar ƙasashen waje na wannan ƙasa ta Holland. Kuma kamar yadda 'yan uwa suke gani, gashi nan, nan ma gashi nan sun wannan ɗin shi kenan, sun ce sun kai kusan shekara 5 kenan suna yin shi wannan scholarship ɗin kenan. Dama na gaya na ce ba su wuce shekara 4 ba zuwa shekara 5. To gashi nan ma a rubuce ya kai shekara 5 kenan suna yin shi wannan, suna ba da shi wannan scholarship ɗin. To kuma shi wannan scholarship ɗin, kamar yadda suka gaya, sun ce middle and low income countries, ma'ana ƙasashe masu tasowa kamar su Bangladesh, Benin, Burkina Faso, Burundi, Colombia, har da ƙasar ma Najeriya, Palestine kenan. Palestine, Rwanda, Senegal, Sierra Leone gashi nan, da su Somalia da su South Africa. So duk dai gashi nan, har da masu Afghanistan. Kuma shi wannan scholarship kenan ba a riga an buɗe shi ba dai a taƙaice. Inda muke sa ran fitar da wannan bidiyo 31 ga watan January kenan. Kenan shi wannan scholarship ɗin za su buɗe shi 1 ga watan February. So kamar yadda 'yan uwa suke gani, gashi nan suka ce yadda za ka yi applying kenan. Sun ce za ka je wannan link kenan, gashi nan kamar yadda 'yan uwa suke gani. Gashi nan, gashi nan za ka je wannan link kenan, ga wani link nan sun ce "Using the filter Orange Knowledge Program Scholarship OKP". To gashi nan, nan za ka je ka danna, in ka danna ta nan za ka ga jami'o'i daban-daban da za su haɗa gwiwa kenan da ita wannan ma'aikatar ƙasashen waje na shi wannan scholarship ɗin da za su ba da shi. Kuma 'yan uwa kar su manta da shi wannan scholarship, jami'o'in da za su yi, kowanne yana da lokacin da misali zai buɗe nashi, kuma kowanne yana da lokacin da zai rufe nashi. 'Yan uwa su san da wannan. Kuma gashi nan sun gaya za ka yi contacting ɗin su, ma'ana wata jami'a kenan. Sun ce application criteria gashi nan, za ka yi applying ɗin, za ka nema wata ɗaya daga cikin makaranta kenan, ka fara neman kenan scholarship ɗin daga makarantar. Kuma gashi nan sun ce OPK application Applicant, gashi nan, wannan wani ɗan PDF file ne, gashi nan, wanda mutum zai je yayi downloading ɗin shi. Ta nan za ka ga wasu ƙarin bayani wanda ba lalle mu yi saboda muna so mu ɗan yi bidiyon a taƙaice kenan, kar mu ja lokaci yanda 'yan uwa ba lalle wasu bane, in wani yana da damar gani, ba lalle wani bane. So sai mutum ya je ya duba ya gani. Kuma kamar yadda shi a cikin wannan shi PDF ɗin suna faɗa ne za su ma mutum covering, ma'ana kuɗin tafiya, kuɗin jirgi da kuma sauran kuɗaɗen Laraba kenan zan ce, ko kuma in ce kuɗaɗen da za su ɗan dinga biyan ɗalibai gurin wata. Duk dai gashi nan 'yan uwa za su zo su duba. Kuma gashi nan sun ce deadline kenan, round na farko, gashi nan sun faɗa za su buɗe shi a ranar 2 ga watan Fabrairu na wannan shekarar 2022, kuma za su kulle shi a ranar 22 ga watan March. Gashi nan kuma sun ce masters kuma shi ma gashi nan lokacin da za a masters da sauran courses kenan, gashi nan dai round ɗin shi ma za su buɗe shi 25 ga watan July kenan zuwa 21 ga watan Nuwamba na ita wannan shekara da muke ciki. Ga round nan na biyu. To da 'yan uwa dai za su zo su duba su ga yadda rounds ɗin suke, gashi nan dai har zuwa 31 ga watan August kenan. To 'yan uwa su zo su duba su ga yadda shi wannan ɗin yake. Sai kuma suka ce selection procedure. Selection procedure gashi nan sun ce da farko za ka yi register kenan da wata jami'a kenan. Kamar yadda muke magana, za mu je mu duba jami'o'in da za su yi participating da kuma yadda za ka yi applying kenan a taƙaice. Kuma za ka je ka yi applying da wata ɗaya daga cikin jami'a kenan ka yi applying. Kuma gashi nan suka ce daga nan ne in ka yi su wa'innan makaranta da ka je ka nema yin shi wannan masters kenan, ko kuma ɗan wannan short program da muka magana, za su yi nominating ɗinka kenan, sun san da ka yi applying. Kuma daga nan suka ce embassy kenan, ma'ana ofishin jakadanci, gashi nan na uku kenan sun gaya a gurin selection procedure kenan, embassy ne wanda za su je su dudduba takardunka da kuma yanda abubuwan zai kasance. Kuma gashi nan suka ce daga baya ne selection shi wa'inda aka ɗiba kenan za su yi publishing ɗinsu, ma'ana ko kuma za su wallafa sunayen wa'inda suka samu nasarar shi wannan scholarship. Sai kuma suka ce granted, daga nan ne to in ka an Allah ya sa mutum ya yi samu nasara kenan, daga lokacin ne, ko kuma in ce daga wannan lokaci ne za ka fara shi process ɗinka kenan na zuwa ƙasar kenan, har ka fara har su baka shi wanda za ka fara shi wannan scholarship ɗin. Kamar yadda ake gani nan dai muna bayanan ne a taƙaice saboda lokaci. Gashi nan za mu je mu duba su, ma'ana jami'o'in da za su yi participating kenan, ko kuma in ce jami'o'in da za su yi haɗaka kenan da ita wannan shi scholarship wanda suka mai taken da Orange Knowledge Program kenan. Za su je za su yi, ma'ana za su yi haɗin gwiwa kenan a tsakaninsu. To gashi nan yanda nan gurin yake, gashi nan a nan baya ga programs ɗin nan. Idan masters ne, gashi nan za ka danna masters. Idan other ne, gashi nan shi ma other. Idan summer wannan ne, gashi nan. To mu dai dama kamar yadda muka yi magana za mu zo mu duba masters kenan. So kuma gashi nan a ɓangarori daban-daban. Ɓangaren gashi nan agricultural and environment kenan. Ɓangaren economics, ɓangaren management da accounting gashi nan, ɓangaren engineering gashi nan, ɓangaren general program gashi nan, ɓangaren healthcare, social services and care services gashi nan, hotel catering and tourism gashi nan. To yanzu a taƙaice zan iya cewa bara mu zo mu duba shi wannan na environmental energy and environment science kenan na ita wannan jami'a wanda suka ce Groningen kenan. Ita wannan jami'a ta University of Groningen kenan. Bara mu je mu duba mu ga yanda su nasu criteria ɗin kenan yake, ko kuma yanda mutum zai yi applying. Gashi nan yana buɗewa. Yauwa, gashi nan. Gashi nan shi kamar yadda dai muka yi nan, gashi nan website ɗin ita wannan university, website kenan na shi wannan scholarship kenan. Gashi nan mun zo gurin Energy and Environmental Science, gashi nan. Suka ce wanda yake EU ga kuɗin da zai biya, wanda kuma ba EU ba ga kuɗin da zai biya na shekarar da ta wuce. Amma da yake scholarship ne, so mu babu ruwan mu da wannan kuɗin makarantar. Gashi nan dai, Bara mu je mu duba, bara mu je mu visiting ɗin asalin portal ɗin makarantar mu ga yanda yake. Gashi nan language English, title Masters of Science, shekara 2, gashi nan suka ga course credits kenan 120. Amma bara mu je makarantar mu duba yanda shi yake. Gashi nan wannan University of Groningen kenan, ga portal ɗin makarantar kenan, yanda duk mutum da yanda zai apply kenan. Gashi nan ga yanda shi portal ɗin ita wannan University of Groningen ɗin kenan yake. Gashi nan mun ga kamar yadda gashi nan MSc Engineering and Environmental Science. Gashi nan kuma suka ce course type masters kenan, duration shekara 2 kenan. Gashi nan lokacin da za a fara September. Gashi nan Faculty of Science and Engineering. To amma mu duk ba a nan yake ba. Ga wayanda za su yi applying kenan, duk portal ɗin da za su je za su iya zuwa, ma'ana nan gurin search bar kenan. Kamar mu yanzu kun ga za mu zo mu searching ɗin shi wannan OKP kenan, ma'ana Orange Knowledge Program kenan. Sai mu yi searching. Za mu yi searching a makarantar. So kamar yadda 'yan uwana suke gani, ga shi nan Orange Knowledge Program, ga shi nan. Sai mutum ya zo ya hau kan shi wannan ɗin kenan. Ga shi nan kamar yadda ake gani, ga shi nan selection criteria masters, ga shi nan dai programs ɗin da dama. Kuma ga shi nan region, countries of origin, ga shi nan Afghanistan, Bangladesh kamar yadda muke magana. Ga candidate kenan masters, ga shi nan wanda suke ƙasa da 'yan ƙasashe, ma'ana masu tasowa, ma'ana middle lower income middle countries kenan. Ga shi nan grant information, ga su nan suka ce Orange Knowledge Program OKP. Suka ce ga shi nan Ministry of Dutch Ministry of Foreign Affairs, kamar yadda na faɗa, ma'aikatar ƙasashen waje na ita wannan ƙasa ta Holland kenan, su ne za su ɗauki nauyin shi wannan scholarship ɗin. To ga shi nan kamar yadda muka gani, wannan suka ce shi za su kulle application ɗin, ga shi nan ranar 23 ga watan March na shekarar 2021 kenan. Amma na san su ba su yi updating ba, tunda kamar yadda na gaya muku scholarship ɗin ma ba a riga an buɗe shi ba. So da sauran lokaci kenan. Ga kuma 'yan mutum yadda zai zo ya applying kenan, duk dai ga shi nan yanda mutum zai zo ya applying, ga shi nan, da kuma sauran ƙarin bayani duk dai ga shi nan ga waɗanda za su yi. Ga shi nan sun ga last lokacin da aka updating ɗin shi site ɗin ranar April kenan, ranar 9 ga watan April shekarar 2021. So bara mu ɗan dawo baya, ko kuma in ce bara mu dawo baya, mu dawo baya mu koma mu je mu ga na wata jami'ar kenan yanda su nasu wannan tsarin yake. Ga shi nan muna dawowa baya. Ga shi nan dai mun ƙara dawowa. Za mu dawo shafi na farko na ita wannan makaranta na shi wannan scholarship kenan. Mun zo masters. So mun zo masters, to amma yanzu za mu fita daga mun zo kai portal ɗin kenan, tunda masters ne yanzu za mu je mu duba wani ko da humanities ne ko law. Bara mu duba humanities shi ma mu ga yanda yake. To ga shi nan classes and ancient civilization research, ga shi nan. Ga shi nan ita wannan makaranta Amsterdam take, ga shi nan Radboud University, ga shi nan philosophy research masters, shi ma shekara 2. Ga shi nan shi ma kamar yadda 'yan uwa muke ganin shi, ga shi nan suka ce na EU ne kawai, ma'ana wanda suke ga shi nan da kuɗin shi. Shi na wannan scholarship, ga shi nan Masters of Art. Ga shi nan shi ma wannan sai da IELTS ko kuma TOEFL, ma'ana jarabawar jin Turanci kenan. So mun dai duk ba a wannan muke ba, tunda mutum scholarship ne dole ya kasance yana da wannan requirements ɗin kenan. So bara mu duba ita ma website ɗin makarantar mu gani. Portal ɗin shi yanda na wannan Radboud ɗin yake. So ga shi shi ma. Ga shi nan. 'Yan uwa kamar yadda suke gani.
Wannan portal na Radboud ɗin, to shi ma za ka iya zuwa nan ɗin kenan, ka zo ka rubuta OKP, shi ma ka yi search. Na san shi ma in mutum ya yi search, tabbas za ka ga shi nan. Yauwa, ga shi nan shi ma Knowledge Program, Orange Knowledge Program. Shi ma ga shi nan. Za ka zo ka duba yanda ke. To ga shi nan, ga shi nan 'yan uwa, yauwa, ga shi nan shi suma sun faɗa lokacin da za a fara shi, February kenan zuwa March. Kuma za su fara course ɗinsu a September. Ga shi nan February za su fara ɗiba kenan, kuma za su rufe March 22 na wannan shekara, kuma za a fara classes kenan a September 2022, lokacin za a fara kenan, September za su fara. Ga shi nan. Gasu courses da dama wanda za su yi applying ne za su zo su duba. Mun dawo yanzu nan first page ɗin kenan. Kuma kar a manta da wani lokacin in mutum zai applying, za su iya cewa sai ya biya ɗan application fee kenan. Sai ka biya application fee za su yi nominating ɗinka sani. Kuma kar a manta wai za su iya neman letter of recommendation, transcript, CV da dai wasu sauran takardu. So 'yan uwa, kar su manta da dole mutum sai ya nemo su wa'innan takardu ya haɗo musu tukunna zai apply. Kuma kar a manta a zo shi jikin, a zo wannan portal ɗin kenan. Wayannan ɗan PDFs da na faɗa muku, mutum ya zo dai yayi downloading ɗinsu. Ga shi nan OKP app, information for applicant, ga shi nan. Wannan country focus document, ga shi nan shi ma wannan. Akwai wasu wataƙila takardu da wasu ƙasashen za a ce sai ka yi providing ɗin shi, sai ka kawo musu. Ga shi nan obligation for scholarships, ga shi nan holders, ga shi nan shi ma. Kuma ga shi nan government statement requirement, shi ma ga shi nan. Ga ɗayan shi ma ɗayan PDF ɗin nan. Ga shi nan OKP information, OKP information for applicant. So dole 'yan uwa su zo, wanda za su yi applying su zo su dudduba su ga yanda shi wannan scholarship ɗin yake da kuma abubuwan da suke da buƙata. So kuma zan iya cewa a nan muka zo ƙarshen shi wannan bidiyo nawa, ko kuma in ce ƙarshen wannan scholarship kenan da muka duba shi na Orange Knowledge Program kenan, wanda gwamnatin ƙasar Holland ke, ko in ce gwamnatin ƙasar Netherlands tare da haɗin gwiwar ma'aikatar ƙasashen waje na ita wannan ƙasa ta Holland kenan za su ɗauki nauyin shi wannan scholarship ɗin. Kuma kar a manta, kamar yadda na faɗa baya, wannan scholarship kamar shine edition na ƙarshe, kamar wannan shine ɗiba na ƙarshe, ba za su ƙara ɗiban wani ɗalibi ba ko ba za su ƙara ɗiban wasu ɗalibai ba kenan. So 'yan uwa, ya kamata a duba amfani da wannan dama. Daga yanzu dai akwai lokuta kenan, akwai ɗan lokaci da mutum zai zo ya duba ya ga yanda shi mutum ya zo kenan, wanda zai apply ya zo ya dudduba ya ga yanda scholarships ɗin yake, ko in ce yanda tallafin yake da kuma abubuwan da suke da buƙata. Kuma sai in ce 'yan uwa, kar a manta a mana subscribing ita wannan tasha domin ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ci gaba da kawo muku wasu scholarship ɗin. Don mu idan mun ga ana mana subscribing, liking da sauran, za mu tabbatar da abin da muke tabbas yana fa'idantar da 'yan uwa. Kuma hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ci gaba da lalubo muku, muna samun lokutan mu muna muku bidiyoyi domin mu kawo muku yanda wasu scholarship ɗin yake. To da haka zan iya cewa 'yan uwa, sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Na gode.